Kasancewar danna kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A wannan channel namu mai albarka domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora.
A'udhu billahi samiul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Ga wani bayani za muku takaitacce insha Allah subhanahu wa ta'ala na bayyanar maye, na tona asirin maye a cikin jama'a, ko da ku a ce yanzu yanzu ne insha Allah in muka yi wannan bayanin ka gwada. Dan Allah ka jarraba, za ka ga ikon Allah cikin yardan Allah. Idan kana zargin mutum maye ne, ko kuma kana zargin kuna tare da maye, kana so ka gane cewa wannan maye ne ko kuma sharri ake masa, ko kuma kana ga mutum dai ba gane mishi ba, kana zargin sa maye ne, duk wannan za ka iya gwada insha Allah. Abin kuma ba mai wahala ba ne yadda ake yin sa. Ko abin da za ka samo shine tsakin kuka. Ka samo tsakin kuka irin wanda ake yin miya da ita. Bayan an tankaɗe tsakin ya rage, irin wanda yake ragewa a cikin rariya, sai a juye shi a gefe. Dan Allah ka samo shi, ka ɗauki garaushi, ka zuba garin tsakin kukan, hayaƙi ya tashi, mayen yana wurin, ka ga ikon Allah. Ka ga yadda zai kama tari kamar zai mutu. Dan Allah ko yanzu ka jarraba wannan. Tsakin kuka kawai za ka samu. Tsakin kuka wadda ake miya ta gida. Ka zuba ta akan garaushi, hayaƙin ya tashi, ya shaƙi hayaƙin, ka ga ikon Allah. Ka ga yadda zai ƙare. Tari kamar zai mutu haka zai ringa yi. Papap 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 papap. To wannan insha Allah subhanahu wataala in ana so a gane mutum maye ne, ko kuma a ce maye ya kama wani ko wata, yana inkarin cewa ba shi ba ne, to yana zuwa wurin lokacin da ke yayin wannan musu ɗin, sai ku nemi tsakin kuka ɗin ku zuba akan garaushi, hayaƙi ya tashi a wurin kamar yadda ake yin turaren wuta. Ku ga ikon Allah dan Allah da Annabi, ku ga yadda za a kaya, da yadda zai ringa tari kamar ran shi zai fita. Allah ya mana tsari, Allah kuma ya shiga tsakaninmu da su. Allah kuma ya mana tsari da dukkan wani mai son cutar da mu alfarman fiyayyen halitta. Kuma dukkan abin da muke tsoro duniya da lahira, sharrin mutum ko na aljan, sharrin ƙarfe, sharrin dai dukkan wani abin halitta. Allah ya mana tsari, Allah kuma ya mana jagora, Allah ya mana rowan cuta. Ya Allah, dukkan wani mai nufin mu da sharri, Allah ka maida masa kayansa kansa. Mu kuma da ba ma nufin kowa da sharri, Allah ka kare mu, Allah ka daɗa kare mu, Allah ka daɗa kare mu. Allah kuma kar ka ba mu ikon mu cutar da wani bawanka. Allah kar ka ba mu ikon mu cutar da wani bawanka. Duk wanda kuma zai cutar da mu, Allah ka maida masa abinsa kansa. Ya Allah, dukkan wani sirrika da muke bayarwa a wannan channel namu mai albarka, dukkan wanda ya jarraba, Allah ka sa yi a dace. Allah ka sa yi a dace alfarman fiyayyen halitta. Kamar yadda kullum muka samu muna faɗa muku, ku ringa karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil ƙafa 313 duk bayan sallan isha'i. Wannan na kariya ne, na kuma tsari ne daga sharrin mai sharri, tsari ne daga sharrin mahasadi, daga sharrin maye, da sharrin malaman tsubbu da sauransu. Allah ka mana tsari, Allah kuma ka mana jagora, Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Dukkan abin da muke tsoro duniya lahira, Allah ka mana tsari da shi. Ya hayyu ya qayyum, ya arhamar rahimin, ya malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Hadha san Allah ka sa mu dace, Allah ka mana ruwan cuta alfarman.